Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba da baya zaki ke tarewa ba idan ball ɗin ta zo ba, kuma ni ba ɗan nan ba ne. Idan kuma kina so ki ga girman shekaruna, yanzu zan sauya na koma. Allah ya baka haƙuri babban mutum, kar ka sauya, da me zan tare to? Da mazaunanki za ki tare ta. Mazaunai? Ta yaya mazaunai da ba hannu gare su ba za su tare ƙwallo? Ifritu, idan ta ƙara wata tambaya ka mayar mata da mazaunan nata kafaɗa. Ya faɗa a fusace. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gwaggo ta saki salati a zuciyarta tana saka hannu biyu ta dafe bakinta. Tare da juya baya ta ɗan sunkuya ta ɗaga mazaunanta sama. Yadda ka san biri zai hau kan bishiya haka Gwaggo ta koma. Ta ɗaga mazaunai sama, ita a dole za ta tare ball ɗin da mazaunanta kamar yadda suka buƙata. Su duka gefe suka koma, sai mutum ɗaya wani ɗan duƙurƙushi. Ya koma baya ya ɗirma ball ɗin ta nufi inda Gwaggo take. Ta ɗan sunkuya kamar doki yana tutsu. Gwaggo babu zato ba tsammani ta ji an ɗirma mata bal a kan mazaunai, ji ta yi tamkar an jefa mata ƙaton dutsen wuta. Saboda yadda bal ɗin ta bugu da mazaunanta. A sukwane ta juyo tana zare idanu don sabon salon nan da ta ji ya gigita tunaninta. Doka ta da mazaunan, ita ce kalmar da ta sauka a cikin kunnuwan Gwaggo. Gwaggo da take a rikice sanadin raɗaɗin da mazaunanta suke mata, sai ta ma rasa ina za ta kama. Kawai sai ta bi inda bal ɗin ta yi ta ɗauko ta. Tana zuwa ta juya baya ta ɗora a kan mazaunan nata. Ta riƙe da hannuwanta ta tura mazaunai baya tare da sakin bal ɗin daga hannunta. Ita dai bata san inda bal ɗin ta yi ba ma. Ashe wajen wanda ya doka ta nufa, don haka kafin bal ɗin ta ƙaraso gabansa, ya tafi ya ƙara bugawa da mugun ƙarfi. Gwaggo jin ƙarar dokawar bal sai kawai ta je ta ja gefe guda da gudu ta zauna a ƙasa tana mai da numfashi. Gaba ɗayansu wajen Gwaggo suka nufa suka mata ƙawanya. Tunda Gwaggo ta ga sun kewaye ta, sai ta sadda kanta ƙasa don ba ta ƙaunar ma ta haɗa idanu da su. Mun baki umarni kin ƙi bi ko? Yanzu ne za mu ɗauki hukuncin da ya dace, domin kuwa za ki wayi gari ne ki ga ba ki da mazaunai sun shafe shafal tamkar an shafa siminti a bango. Sun bar inda suke, wato hatta wajen ba haya za ki ga ko ƙofar babu. La haula fi sha'atillah, don Allah ku rufa mana asiri. Ko kun shafe mazaunan ku bar mini wajen fitar kashin jama'a. Idan ba na kashi ya zan yi da rayuwata, ina zan sa kaina? Idan ba ni da ƙofar fitar kashi ina na kama na riƙe? Don Allah ku tausaya. Rufe mana baki, wannan ne hukunci na ƙarshe, don haka babu mai sakawa mu fasa. Haka ma ai mun miki da ƙauna. Daga yau idan kika ga aljanu suna sabgar gabansu, ke ko da kuwa mutane ne ma ba mutanen ɓoye ba. Idan ba saka ki aka yi ki tsoma baki ba, ko kallon su ba za ki yi ba bare har ki faɗi ra'ayinki. Allahu akbar kabiran. Kaza mai tone-tone, yau kuma wuƙar yankanta ta tono. Ni amma yanzu a ce za a raba ni da mazaunai na wanda Allah ya halitta mini su, hatta ƙofar fitar kashi ma a ce toshe mini ita za a yi, kenan hakan zan ke sangam-sangam daga ni sai cinyoyi, abin ma ko kyan gani babu. Ta faɗa a zuciyarta tana jin muguwar faɗuwar gaba. Tashi ki kama gabanki. Ɗaya daga cikinsu ya faɗa kafin ka ce kwabo gaba ɗayansu sun ɓace ɓat, babu ko alamar su. Hatta ball ɗinsu da duwatsun wajen da suka yi gola da su babu su, kamar an yi ruwa an ɗauke. Allah ƙadiran ala man yasha'u. Ni ma yau na ga mugun abu. In ba fallasa auren bashi ba ina za a raba mutum da mazaunai? Wallahi dama ɗaukan alhaki ne. In ba an so a ci zalina ba ta ya za a ce in cafa ƙwallo da mazaunai kuma in doka ƙwallo da mazaunai? Wallahi tunda uwata ta haife ni ban taɓa jin inda hakan ta faru ba. Sai yau da ya faru a kaina. Ta faɗa tana share ƙwallon tausayin kanta. Shi yasa dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bar abin da babu ruwanka. Da a ce na wuce su ban tanka musu ba da yanzu na daɗe da isa gida. Amma na tsaya mai da yadda aka yi. Yanzu gashi zan rasa mazaunai da ƙofar fitar kashi. Kowa da ƙofar fitar kashinsa, amma ni haka zan dawo wurin shafal kamar an shafe bango da fenti. Ina ji ina gani Su mai gari za su ke shiga bayi suna kashi, amma ni sai kallo daga nesa. Yo ni yanzu ai watan daina cin abinci na ya kama. Yo ta yaya zan ci abinci ni da ka sayarwa ba ka sayarwa zan yi ba? Ta faɗa a fili tana sakin wani marayan kuka. Yunƙurawa ta yi a hankali ta ɗan ɗago mazaunan nata, ta kai hannu ta taɓa, tana jin babu daɗi a ranta. Tana tuna cewa sun kusa barin jikinta. Ganin wajen shirin ya yi yawa, don hatta fitilun da suka haske wajen babu, sun ɓace. Don haka sai ta tashi domin kama hanyarta ta ƙarasa gida. Tana jimamin wannan sabon abu da aljanu suka ce zai same ta, wato ɓacewar mazaunai har ƙofar fitowar kashi. To aljanun nan a ina za su maƙala mini cinyoyin nawa? Kai, wannan abun abun dubawa ne, wai uban miji ya auri ƙanwar matar ɗansa. Anya mutanen nan ba har mafitsarar zan nema in rasa ba? Kai, amma da sun taƙaice ni. Ni Ramma ai ina jin gurguwa ma zan koma. To in ba gurguwa ba, in dai aka cire wa mutum mazaunai, ai babu inda za a maƙala masa cinyoyi, in dai ba a gefen cikina za su maƙala mani su ba. In ban da ƙaddara ma a ce Allah ya halicci mutum a haka, amma wai a ce za a cire masa wani wajen. Wannan ai cin zali da ɗaukan alhakin ya yi yawa. Ta faɗa a zuciyarta lokacin tana tafiya zuwa gida, abin duniya duk ya ishe ta. Tafiya kaɗan sai ta kai hannu ta taɓo mazaunan nata ta ce, "Dole in ke taɓa ku, yo ban kwana ne nake muku kafin a raba ni da ku." Ta faɗa a fili tana sakin marayan kukanta, don ita gaba ɗaya an dagula mata lissafi da za a raba ta da mazauni. A haka ta ƙaraso gidan tana ta sharar hawaye. Tana shirin ƙwanƙwasa ƙofar gidan tana taɓawa, sai kawai ta ga ƙofar ta buɗe, da alama a buɗe aka bar ta. Tana ta mamakin barin ƙofar a buɗe, a haka dai ta shigo cikin gidan. Mai gari da yake zaune a kan sallaya yana ta gabatar da sallolin nafila saboda kasa rintsawa, domin irin yadda yawun bakinsa yake ta tsinkewa da abinci da naman da yake jiran Ramma ta kawo daga gidan kansila. Wannan dalilin ne ya sa ya kasa bacci, sai haɗiyar yawu yake. Da yake jikin nasa da sauƙi, da aka masa ruwan ɗumi aka shafa masa man zafi, amma duk da haka a zaune yake sallar. Ganin bacci ya gagare shi. Wanko idanunsa ya rufe, sai ya ga naman kaza da abinci mai rai da lafiya yana masa gizo. Hakan ya sa kawai ya yanke hukuncin yake yin sallolin nafila maimakon ya zauna haka. Daɗin daɗawa ma shi kansa baya so ya yi baccin, don kar ya je 'yan iska ne a kan Ramma ta ci ƙarfin kayan daɗin yana bacci, ko kuma gari ya waye a raba daidai da su Salele ko ma uwar garke, wato mai gayya mai aiki, wato Laila, ta ƙwace ta tsakura musu ɗan kaɗan. Wannan dalilin ne ya sa ya ƙi rintsawa da idanunsa har sai da ya ga dawowar Gwaggo Ramma. Duk sujadar da ya yi, addu'a ɗaya yake maimaitawa, ita ce, "Ya Allah, ka dawo da Ramma da kayan daɗin cikin aminci. Allah, kar ka ba wa shaiɗan damar saka bacci ya ɗauke ni, a je a yi babu ni, a rage mini kasan kwano. A rage min ƙasan kwano da ƙasusuwa. Allah, ka toshe kunnuwan kowa kar su ji dawowarta sai ni kaɗai in ci shinkafa 'yar gwamnati da nama in ƙoshi. Sai na ji babu wajen zubawa a cikina." Wannan addu'ar ita yake maimaitawa a kowace sujjada, kuma ita yake yi idan ya yi sallama. In ya ɗaga hannayensa sama, to idan ya gama sai ya sake kabbara wata kabbarar don ya yi wa kansa alƙawari ba zai ci gaba da bacci ba sai matarsa ta dawo da tagomashin arzikin gidan kansila da ta tafi karɓar haihuwa. Yana cikin sallar ya ɗago daga ruku'u zai tafi sujjada, da yake a zaune yake sallar. Ya tafi zai kai goshinsa ƙasa kawai sai ya jiyo ƙarar taɓa ƙofa. Da yake dama a kan kunnuwansa duk wani motsi yake gudana. Kuma dama shi ya je ya buɗe ƙofar. Ya ɗan kara don baya so idan Gwaggo Ramma ta dawo ta buga ƙofar, yadda har bugun ƙofar zai tashi sauran 'yan gidan a yi raba daidai ɗin kayan abincin da nama. Mai gari dai sujadar da bai kai ba kenan, kawai sai ya koma ya zauna. Cikin sauri ya waiwaya ya kalli gefen dama ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ya juya hagu ma ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Da ɗan sauri ya kukuta ya tashi tsaye, a zuciyarsa yana cewa, "Yo ai na yi ƙoƙari ma, Allah kaɗai ya san adadin raka'o'in da na yi, sai dai Allah ya bani lada, amma dai nafila dai yau ai na yi ta. Dan ban san adadin sallamar da na yi ba. Dan duk wasu nafiloli da na taɓa jin an ba da fatawarsu sai da na gabatar da su yau ɗin nan. Ai ni gaba ta kai ni gobarar titi. Nafila dai wacce ake cewa raka'a huɗu sallama biyu, da wacce ake cewa raka'a shida sallama uku, kai ni dai duk wata nafila yau na yi ta. Yanzu kuma tunda abin nema ya samu, wato Ramma ta dawo, Ai sai na sallame tunda dama ai nafila ce nake yi ba farilla ba. Iya wacce na yi ma Allah ya amsa mana addu'ar da na roƙa. Ya faɗa a zuciyarsa yana saka hannu ya shafe goshinsa yadda tsofaffi ke yi idan sun idar da sallah. Wani tsinkewa da yawunsa ya yi sai da ya ji ya cika masa baki, haka ya fito daga ɗakin kamar an hankaɗo shi. Yana rarraba idanu. Yana son ya hangi Gwaggo Ramma da kwanukan gidan 'yan gayu. Ni ko ƙarar tsayuwar mota ban ji ba, ko ba mota ta dawo ba Rammar? Ya tambayi kansa a zuciyarsa yana son ya hangi Gwaggo Ramma. Zubar da yawun da ya taru a bakinsa ya yi, amma a take wani ya ƙara taruwa. Haba harshe, ka tsagaita mini mana, ai cuta ta warke, yanzun nan za ka yi buroshi da tsokar nama. Ya faɗa lokacin da ya ƙara zubar da yawun yana lashe baki tare da washe bakin nasa kamar wanda aka yi wa albishir da kujerar Makka. Can bakin ƙofar ya nufa, amma har ya ƙarasa bai ga alamar Gwaggo Ramma ba. Mamaki ne ya cika shi. Ya ɗan buɗe ƙofar sai ya ga an saka sakata. To ko dai masu gidan ne suka taɓa ƙofar? Wato aljanu kenan, ya tambayi kansa a zuciyarsa yana jin wani tsoro da faɗuwar gaba. A sukwane ya juyo don tuni ma ya manta da cewar nama da abinci ya biyo. Yana ɗan sauri yana ɗingisawa. Kamar an ce ya kalli hanyar bayi sai ya hangi Gwaggo Ramma ta cikin farin wata. Tana dab da shigewa bayi. Baki ya saki galala yana kallon ta har ta shige bayin. Kafin cikin rarraba idanu ya shiga bin kaf gidan da kallo domin yana son gano inda ta yi wa abin da ta kawo musu daga gidan kansila masauki. Amma abin al'ajabi iya ganinsa bai ga ko da ludayi ba bare a yi zancen ganin kwanukan. A rikice ya hanyar bayin har yana tuntuɓe yana neman faɗuwa. Sai ƙwala kiranta yake kamar ya ari baki. Ramma, don salama da baƙin hali da kwanukan kika tafi bayin? Yo a kan me za ki ajiye mana kwanukan da za mu yi abinci a hanyar da za mu ci abinci a hanyar bayi? Ya faɗa a zuciyarsa yana nufar bayin gadan-gadan. Amma abin mamaki har ya kai wajen bayin bai ga komai ba. Wani birki ya ja ya tsaya ya kama ƙugu yana kallon ko'ina ta cikin farin wata. Ni yau nake ganin duniya juyi-juyi. Wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Ba dai Ramma yadda ta je gidan kansila hannu na dukan cinya haka ta dawo ba. Wato ta karɓar masa haihuwar matar tasa amma suka bari ta taho sinƙin fakitin. Ya faɗa a fili yana jin ransa yana ƙuna, idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Ji yake tamkar ya saki kuka ko ya samu sassauci. Saboda yadda ya ɗora rai akan cin abincin gidan kansila da nama. Hatta bacci ya hana idanunsa, amma a ƙarshe a ce babu abin da ya samu ko da kuwa wanda zai mayar da yawunsa ne. Ramma, Ramma, Ramma. Ya kira sunanta da ƙarfi tamkar in a kusa take zai kai mata duka saboda yadda yake jin zuciyarsa. Amma shiru kake ji tamkar an aiki bawa garinsu. Ba ka jin komai sai ƙarar saukar kashin Gwaggo da yake ta faman ƙara tamkar an kunna tsohon injin markaɗe. Lamarin da ya ƙara dugunzuma ɓacin ran mai gari kenan. Shiru ya yi ya rasa abin da yake masa daɗi, ya ma rasa tunanin da zai yi. Sai baza idanu yake daga tsakar gidan zuwa hanyar ƙofar fita daga gidan. Ko zai ga inda ta aje kwanukan, amma shiru makatau. Wai Ramma, don wulaƙanci kina jin ina kiran ki kika ƙyale ni? Allah na tuba, ko duka kashin da yake cikin ki zaki kasayar? Ke ko har hanji yanzun ya ci a ce kin gama kasayarwa. Kai ko da kuwa har hanjin cikin ki zaki kasayar. Ya faɗa a fusace yana huci tamkar kumurcin maciji. Har lokacin ko kanzil bata ce masa ba. Don haka sai ya ja bakinsa ya shiru yana ta tsuma. Yana jiran ta fito a yi ta ta ƙare. Mai gari, don Allah ba ni ruwa, ka san babu shiri, wai auren fari ba miji. Yanzun kawai ba zan bayar ba Ramma. Wato ga nusarin namiji, ki rasa wanda zai miƙo miki ruwan tsarkin kashi sai ni. To kin yi tsarara kamar ruwan aski. Wallahi ruwa ko a cokali ba zan ɗauko ba. Kira nawa na miki kika ƙyale ni don wulaƙanci? Ya faɗa a harzuƙe yana jin ɓacin rai. Kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa. Na samu ruwan, ashe akwai ruwan a babbar jarkar nan. Ta faɗa tana kurɓar ruwan ta yi uzurinta. Tunda ta fito daga bayin tana wani tafiya a hankali kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. Tana wani botsara mazaunai. Da harara mai gari ya bi ta tamkar idanunsa za su faɗo ƙasa. Ba komai ya ƙara harzuƙa shi ba illa yadda ta fito tana wani tafiya tamkar kazar Turawan da ta yi ƙiba ta gaji. Wai amma haka kika dawo babu komai? Ya jefa mata tambayar tamkar ya warto amsar daga bakinta. Haba mai gari, wannan idan aka baka alƙalanci anya kuwa za a samu sassauci? Da ka san halin da nake ciki ma wallahi da baka mini wannan tambayar ba. An miki ɗin, ni yanzu ki bani amsar tambayata, haba.
Kin sa ko rintsawa na kasa yi, ina jiran ki dawo ne wankin ciki da ɗan abin taɓawar da za ki kawo. Tun gyangyaɗi yana ɗauka na ina gocewa har dai na gwammace gwara na kwana sallar nafila. Amma kuma yanzu sai in ganki baƙiƙƙirin tamkar rigar mai yin jima ko rini. Mai gari, yanzu ba wannan lokacin ba ne. Ina cikin babbar gagarumar matsala. Ina dab da rasa mazaunaina. Hatta ƙofar fitowar kashin ma za a shafe ta. Ta zama kamar an shafe da siminti. Wannan ne halin da nake ciki. Ni yanzu ma abin da ya sa na shiga bayin nan don in yi kashin ƙarshe ne, ba wai kashin nake ji ba. Haka na shiga na rinƙa nannago shi sai da na ji babu ko ɓurɓushin sauran kashi sannan na taso. Tunda ta fara bayani tana sharar hawaye ransa yake wani irin ƙuna don ya ma rasa takamaimai a wane ma'aunin hankali zai ajiye maganarta. Wai za ta rasa mazaunai har da ƙofar ma fitar kashi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Assalamu.